صلى الله وسلم على نبي الأمين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 29 ga watan Zulqa'da, hijira 1444, kuma yau 18 ga watan shida, miladiya 2023. Mun haɗu a wannan masallaci na NPP da ke nan hayin banki domin tattauna ta musamman ga 'yan uwa malamai, limamai da ladanai da sauran 'yan kwamitocin masallatai. Gabanin shiga kai tsaye, ina jinjina ƙwarai da gaske ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen hayin banki bisa jajircewarsu da ƙoƙarinsu da suka saba yi tun a baya har zuwa yanzu. Kuma tattaro waɗannan bayan Allah fuskoki masu annuri ba ƙaramin aiki ba ne ba. Abu na biyu, jinjina gare ku yadda kuka zo kuka zauna a tsanake ba don komai ba don mu amfana da kanmu a addinance. Ina fata Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Duk wani alkhairi da Allah kai tanadi ga masu irin wannan aiki, Allah ya ba mu gaba ɗaya. Abu na uku, a yi mana haƙuri na zo a makare. Ƙungiyar Hisba ta gayyace ni raba kayan marayu a unguwar Sarki. Na je ƙarfe 9 ina wurin, na ce 10 da ɗan kwata sai in taso mu je. Sabili da haka kuma idafatan ila zalika, sanarwa ta ɗan zo min a makare, na so a ce ma na zo da maƙalar a buge sai dai a rarraba mutane. Sai dai kusan ina jin yau da safe ne na iya kammala rubuta ta, na tura ma ɗan uwa Suleiman Kanoma, wanda ya tura ma malam, wanda nake tunanin za a yi printing ɗinta a rarraba. Mun yi ƙoƙari mu matse ta ta zama ko da shafi 5, amma dai ina jin cikin shafi ko 8 ne ko 10. Shafi 10. To kai tsaye za mu ɗan karanta maƙalar kafin ta shigo hannunmu. Amma ina neman afuwa cewa duk wanda maƙalar ta shigo hannunsa, tunda malamai da 'yan uwana ɗalibai, ya yi ƙoƙari ya karance ta daga farkon ta har ƙarshe. Wato ba kaɗai kai za ta amfanar ba, har za ta amfanar da wasu. Daidai gwargwado a iya tsince-tsincen mu a matsayin mu na almajirai, mun saka abin da muke tunanin insha Allah yanfa'una wa la yadurruna. Allah ya mana muwafaqa. An ce za mu yi magana akan ahmiyatul imama wa tabligu khalf al-imam wa kayfiyatihima fi shar'i wa tahdiyat fihima. Wato muhimmancin limanci da kuma ladanci da kuma yadda suke a shari'a da kuma ƙalubale da ke tattare da su. Na zaɓi kalmar at-tabligu khalf al-imam ya fassara mana ma'anar ladanci. Da ba mu da wata kalma a larabci da za mu fassara ladanci da shi. Asalin kalmar ladan daga azan ne, daga azan ne kiran sallah. Bahaushe mai da ita ladan, azan ladan. To kuma ka ce azan kiran sallah, shela, sanarwa kai tsaye. Sawa'un na kiran na a zo a yi sallah ne, na wani taro ne na kaza, duk wa azanun min Allah. Kaga shela ce, sanarwa, public announcement. To shi yasa in ka ce at-tabligu khalfa al-imam, to shine ne kusan jillin aikin liman bayan ya kira a zo a yi sallah. To shi yasa na zaɓi wannan kalma badalan an isti'mal lafz azan. Wa billahi tawfiq. Yana daga cikin abu da ke da muhimmanci ƙwarai da gaske shugabanci, musamman na janibin addini. Za ka iya shugabantar al'umma ta kowane janibi, amma shugabancin da ke da hatsari na gasken gaske shine jagoran mutane zuwa ga aljanna ko jagoran mutane zuwa ga wuta. Shi yasa shaiɗan a ranar tashin alƙiyama zai yi baran-baran da waɗanda suka bi shi, ya ce fa shi kira ne kuma suka amsa. Da haka Talumuni wa lumu anfusakum. Ni kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ba abin da zan iya muku kuma ba abin da za ku iya muku. Kawai na kira ku ne kuma kun amsa. Haka nan waɗanda suka bi, waɗanda suka karkace daga bin hanyar Allah, su ma za su yi baran-baran da waɗanda suka bi su. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Waɗanda aka bi za su yi baran-baran da waɗanda suka bi su. A nan duniya ba ana haɗe ba, to a kiyama za a rarrabu. Har waɗancan za su ce lau anna lana karratan fa natabarra'a minkum kama tabarra'u minna. Da muna da wata sake komawa duniya a zauna karo na biyu, to da mun rama, mu ma mun yi baran-baran kamar yadda mu ma yau kuka gwade mu kuka yi mana baran-baran. To ashe ka bi mutum in ma ilal janna wa ilal nar wa iyazu billah abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa harkar limanci da ladanci to abu ne mai matuƙar kima da daraja a gurin mutane. Domin mas'uliyya ce mai girma wacce take da alaƙa da ingancin sallar mutane ko lalacewar sallar mutane. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya liman ya zama yana da alhaki wurin ingancin sallar mabiyarsa, ta yadda zai tsaya wurin kulawa da sharuɗan ita sallar da kuma rukunnanta kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi, ba tare da ya tauye wani abu ba daga cikin abin da Allah ya ɗora masa. Da limanci ne al'umma take samuwa a zauna a yi jam'i. Duk wata falala da jam'i yake tattare da ita, to wannan falalar ta biyo bayan samar da liman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da ke cikin sahihai, ya ce salatul jama'a tafdulu salatul fardhi bi 27 daraja. Sallar mutane da za su haɗu su yi tana fifiko game da sallar da mutum ɗaya zai yi da daraja 27. Da daraja 27. Wannan fifikon yana samuwa ne tare da samun liman. Domin duk wanda ya sallah shi kaɗai shi ne limamin kanshi, don haka babu imama ga mutum ɗaya. Amma biyu fasa'ida to sai ka samu shugabanci. Yasa manzo Allah ya faɗa ma ya ce in ka samu mutum uku suna tafiya to ɗaya ya zama shi ne shugabansu. Da wannan ne za mu ɗan taƙaitu akan wannan maudu'i kamar yadda muka ambata shi a baya, insha Allah ta'ala. Kafin nan za mu fara ta'arifin me ake ce ma imam ko imama. Lafazin imama masdar ne na amma. Da haka al-imam shine ma yutammu bi, wanda za a yi koyi da shi. Wasu suka ce kuma abin da ake nufi da al-imam shine at-tariq. Kenan hanyar da liman zai iya nuna mutane ga yadda ake bautar Allah. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ila al-imam li yutammu bi. An sanya liman domin a koyi da shi. Idan ya kabbara, ku yi kabbara. Idan ya ruku'u, ku yi ruku'u. Idan qala sami'a Allahu liman hamida, faqulu rabbana wa lakal hamd. Yani kai koyi da abin da liman ya yi. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yayi sallah a zaune fa sallu julusan ajma'ina, kuma ku sallah a zaune gaba ɗayan ku. Kun ga saboda girman shugabanci na limanci, da liman zai sallah a zaune saboda wani dalili da yasa ba zai iya yi a tsaye ba, ko da lafiya kulau ya zauna ya zo zai sallah a zaune, to kuma dole ku sallah ko a zaune kuma sallar ta yi. Amma ina jin ba a taɓa ɗabbaka wannan sunnar ba misali. Dan da an yi yau sai an kai ne shafin farko a jarida da za a buga a hayan banki. A ce masallacin kifi ba a zaune da suke sallah. Kai kana ganin kayi koyi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma shafin farko a jarida an banku to story ɗin kai. Kuma ne na annabi. Idan ya sallah a zaune, ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. A bincike na malamai suka ce me ake ce ma shugabanci na liman? Suka ce ma yasihu iqtida'u bihi fi salat.
Wanda duk yake inganta ai koyi da shi a cikin sallah. Me yasa suka ce ma yasihu iqtida'u bihi fi salah? Akwai wanda ma la yasihu iqtida'u bihi fi salah, kal majnun was saghir alladhi la yumayyiz bayna al ashiya, wa kal mar'a, na'am, wa kam la yastati'u an yaqra, wanda shi bai iya karatu kwata kwata, kamar kurma, kamar bebe, wa ma ashba dhalika. To kaga waɗannan la yasihu, bai inganta a koyi da waɗannan. To wanda ke inganta a koyi da shi a cikin sallah shine al-imam. Ko kuma suka ce hiya rafu salatul mu'tammu bil Imam, shine kulle ko ɗaura sallar mai koyi da liman, a kulla alaka tsakanin sallar mai koyi da liman, ko sallar ka ce mamu da liman, bi haythu la yaf'alu shay'an illa ba'da fi'l al-imam, ta yadda ba zai aikata komai ba sai bayan liman yayi. In liman zai karanta Bakara a tsaye, dole ka haƙuri ka tsaya a haka har sai ya kai ƙarshe. In yi ruku'u kai ruku'u, saboda bin umarnin annabi da ke yi. To kaga rabu sala, kullu alaka sallah. Yanzu idan aka samu masabukai ne mai sallah bai wancan ba yana raka'a, yana nan raka'a shi ɗaya ba, wancan raka'a shi biyu, wancan raka'a shi uku, kaga sallolin su ba kulle suke ba, kowa yana tashi daban-daban. Lokacin da wanda yake tsaye, wannan yayi ruku'u, wannan yana sujada, babu raba tsakanin sallolin su. To amma me ya kulla alaƙar sallolin mamu da mai jan jagora shine al-imama, shine wannan limanci. Shi ya sanya Alƙur'ani ya zo da ma'anonin Imam da ma'ana daban-daban har wuri biyar a cikin Alƙur'ani. Iqra'u ma'i in shi'tum. Allah madaukakin sarki ya faɗi al-imam a cikin Alƙur'ani yana ɗaukar ma'anar al-muqtada bihi fil khair, wanda za a yi koyi da shi cikin aikin alkhairi. Duk wanda za a yi koyi da shi cikin aikin alkhairi, to wannan ya ɗauki ma'anar Imam, wanda sallah aikin alkhairi ne. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Baqara: qala inni ja'iluka fin nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Yace zan sanya ka zamanto Imam, wanda za a riƙa koyi da kai cikin aikin alkhairi, jagora wanda zai riƙa nuna mutane ga abin da ya kamata. Kaga duk wanda za a koyi da shi wurin aikata alkhairi ya zama Imam. Shine ma'anar wannan, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Jami'u Ahkamul Qur'an na Imam Qurtubi da tafsir na Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Ma'ana ta biyu, al-imam yana ɗaukar ma'ana al-kitab, littafi, kamar yadda yake a cikin suratul Isra, faɗan Allah madaukakin sarki: yawma nad'u kulla unasin bi imamihim wa man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Allah ya ce yinin da za mu kira kowa cikin mutane, kowa zai zo da littafin shi, kowa zai zo da littafin shi, wannan littafin da aka rubuta maka alkhairin ka ko sharrin ka. To lokacin da za a kira kowa cikin mutane da wannan kitab ɗinsa, da wannan Imam, me zai ƙara nuna maka al-imam kuna ma'ana al-kitab? Allah ya ce faman utiya kitabahu bi yamini, wanda aka bashi littafinsa da damansa. Kaga al-imam din can littafin kenan, za a kira kowa da littafinsa. Me kuwa ce faman utiya imamahu bi yaminihi, sai aka zahirin shi littafin sai aka bayyana shi a nan, mimma yadullu ala anna ma qablahu samma baba da abin da ke nuna kenan al-imam din a can shine al-kitab a nan gurin. Ma'ana ta uku a cikin Alqur'ani, lawhul mahfuz. Al-lawhul mahfuz shi ma ana nufin da al-imam. Allah ya faɗa a cikin suratul Yasin: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kaga ahsaynahu fi imamin mubin, komai mun taskace shi a cikin lauhin mahfuz. Kamar yadda Imam Qatada da Ibn Zaid suka ce abin da ake nufi da al-imam shine lauhul mahfuz. Ya zo a cikin Jami'ar Ahkamul Qur'an na Imam Qurtubi da kuma tafsirin Ibn Kathir, tafsirin Qur'an al-Azim. Ma'ana ta huɗu shine at-tariq. Ma'ana al-imam at-tariq, bin tafarki, bin hanya. Zaka fahimci wannan a cikin suratul Hijr da Allah ya ce fantaqamna minhum wa innahuma la imamin mubin. Fantaqamna minhum, Allah ya ce haka muka damƙi mutanen Annabi Shu'aib saboda sun yi kafirci, sun kafirce ma Allah.
Muka yi musu narkon azaba. Wa innahuma, domin da mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Shu'aibu ɗin, la imamin mubin, suna kan wata hanya bayyananniya. Al-imam nan wurin at-tariq, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, Imam Tabari a cikin Jami'ul Ahkamul Qur'an da Ibn Kathir a cikin wato tafsirin Qur'an al-Azim. Ma'ana ta ƙarshe shine ma'ana at-Taura, littafin at-Taura shi ma zo da ma'ana al-imam. Yace afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Yace kaga shin wanda ke kan hujja bayyananniya daga ubangijinsa, kuma ga wani mai ba da shaida yana biye masa daga Allah, gabanin haka akwai littafin Annabi Musa imaman. Wani littafi aka ba Annabi Musa? At-Taura. Sai zama imaman kamar sifa ne na littafin Annabi Musa, wa rahma ita ma sifa ce na littafin kuma har ila yau. Wannan ma'anoni guda biyar lafazin imam a cikin Qur'ani haka yake ɗauka. Duk inda kaga wata imam a cikin Qur'ani, to ba ta ɗaya daga cikin waɗannan ma'anoni guda biyar. Walladhi yu'inuna min hadhihi alwujuh alwajh al-awwal. Abinda za mu ɗauka kawai buƙatuwan mu shine a cikin wannan fuskoki shine fuskar ta farko, haythu inna al-imama fi salati yuqtada bihi fi jami'i af'ali, ta yadda liman shine wanda za a yi koyi da shi cikin dukkanin ayyuka. Ina fata wanda suka anshi muzakira za su riƙa bibiya na a hankali, kila su fahimci inda nake kai tsaye, don lokaci ba zai sa mu karanta kalma ba da kalma ba. Shi yasa nace wanda ya mallaka to ya ƙoƙarin karantawa ba dan ya amfana kuma ya amfana da mutane insha Allah ta'ala. Don haka da ya zanto al'amarin shugabanci na limanci abu ne mai matuƙar muhimmanci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma liman har da ladan addu'a saboda girman muhimmancin aikin da suka tsayo a kansa. Ya inganta a cikin Sunan Tirmidhi da Sunan na Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami'. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa al-imamu dhaminun, liman mai alhaki ne, akwai wani nauyi na alhaki da ke kansa. Wal mu'addin mu'tamanun, shi ko ladan yana da wata amana da aka dora masa, wani nauyi na amanan mutane a kansa. Sai annabi ya ce Allahumma arshidil a'imma, ya Ubangiji ka nunar da limamai jagorori, ka dora su akan daidai, ka shiryar da su. Wa gafir lil mu'adhdhinin, ya Ubangiji kai gafara da masu kiran sallah. Shi ya sanya da wannan lafazin Imam al-Qurtubi a cikin Jami'ul Ahkam al-Qur'an ya ce ba komai ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi liman yayi ladanci ba da khalifofin nan guda huɗu, ba komai ya hana su yi ladanci ba illa mas'uliyya na khalifanci. In ba haka ba da su ma sun yi ladanci. Saboda wannan addu'a mai girma ta Annabi ya ce Allah ka gafarta ma ladan. Duk wani ladan ya shiga cikin wannan addu'a. Duk wani ladan ya shiga cikin wannan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a. Me yasa ya yi wa liman addu'a? Saboda liman ne yake ɗaukar nauyin tsaron sallah da ingancinta da nagartarta ta mutane akan liman yake. Shi yasa ya ce zamin yana da wannan nauyin. Shi ko mu'azzin aka ce mu'tamanun domin kula da lokaci, kula da tsara lalle lokacin sallah kaza da wannan duk yana alhakin. To wani lokaci ladan yakan ɗan yi kuskure, yakan ɗan yi kuskure. Ya ga rana ta gari ya yi haske ya ɗauka lokacin abin da ne ya kira sallah ba lokacin da bai yi ba. Sai ya samu kuskure game da wani ɗan uwa ya kwanta ya bacci. Da ya tashi kawai ga gari ya yi haske ya kwala kiran sallah cikin azumi ko ba lokacin abin nan ba. Na fahimtar da shi aka ce mai kai ɗan uwa brother, it's not time for prayer. Ya dawo ya hura ba ya ce a'udhu billah, a'udhu billah. Jama'a kiran sallah wanda na yi ƙarya ne ba gari ne ya haske. To an samu kuskure. To irin wannan kusakurai a yi haƙuri yan uwana ne. In An samu irin wannan kuskure, annabi ya yi gafara da lada. Sai Allah ya gafara da lada. Allah ya gafara da lada. Wa min al-ma'lum anna al-imamata ramzu al-ijtima' wal itilaf. Abu ne sananne shugabanci na liman kamar wata haɗaka ce, kulli ne da haɗa mutane ne wuri guda. Lidha faqad hatha an-nabi sallallahu alaihi wasallam an ittikhadha Imam walau kanu thalathata nafarin faqat. Haythu qala alaihi salatu wasalam: idza kanu thalathatan falyummahum ahaduhum wa ahaqquhum bil imama aqra'uhum. Don haka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci ko da mutane uku suna tafiya, to a samu liman jagora a cikin su. Annabi ya faɗa a wannan hadisi da ke riwaya ta Muslim, annabi ya ce idan mutane uku suna halin tafiya ko sun zanto su uku, fal ya ummahum ahaduhum, ɗayan su ya zama shine liman. Wa ahaqquhum bil imama aqra'uhum, wanda kuma ya cancanta ya zama shine liman aqra'uhum, wanda ya fi su karatu. To idan ya zamanto al'amarin shugabanci yana da wannan, a cikin shi akwai masalihul azima, akwai gyara na rayuwar al'umma, a cikin shi akwai abubuwa na godiya da yabo ma la yakhfa ala ahadin, abin da bai iya koyuwa ga kowane daga cikin mu. To nasu yajtami'una ala man yu'allimuhum alkhair, mutane suna taruwa ne ga wanda duk zai sanar da su alkhairi, wa yuwaffiquhum fid din, ya kuma datar da su ta hanyar karantar da su cikin addini, wa yarghabuhum taratan wa yarhabuhum ukhra, ya kwaitar da su wani lokaci, wani lokaci ko ya dan jakullin su, ya tsoratar da su, wa yanquluhum min al-ma'siyati ila al-ta'a, ya kuma ciro su daga sabon Allah zuwa ga bin Allah, wa min al-ghaflati ila dhikri wal ibra, ya kuma jawo su daga gafara zuwa ga wa'astuwa. Zai musu wannan shine jagora. Shi yasa muka ce man ahqqu bil imama, wa ya fi cancanta ya limanci, wa ya fi cancanta ya limanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin hadisin Muslim da Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Annabi ya faɗa cewa ya Ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda zai jagoranci al'umma wanda ya fi su sanin littafin Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan daidai wa daida mutum biyu ko uku ko huɗu suke wurin karatun Alqur'ani, fa alamuhum bis sunna, to sai a duba wanda ya fi su sanin sunna. Fa in kanu bis sunnati sawa, idan sunna su daidai wa daida ne, fa aqdamuhum hijra, sai an duba waye gabatuwa wurin hijira, yani min daril kufr ila daril islam ake nufi. Fa in kanu fil hijrati sawa, idan a hijira su daidai ne, fa aqdamuhum sinna, dole sai an duba wanda ya fi shekaru. A wata ruwaya silma, wanda ya shiga, wanda ya riga shiga musulunci. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqumanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, kada wani ya zo ya ma wani limanci a inda yake da ƙarfi, inda yake da fawa, tare-tare ɗinsa, ko a gidanka, ko a masallacinka, ko a anguwarka, kai kake shugabanci, wani ya zo ya zama liman. Annabi ya ce kada ya yi wannan. Wala yaq'udu fi baitihi ala takrumatihi illa bi idnihi, kada kuma mutum ya je ya zauna a gidanka inda yake kujerar ka ce ta alfarma, inda ka saba zama, kamar a falo mai gida yana da wata kujera da galibi ne yake zama, to idan ka shigo a matsayin ka na bako, to jira sai an ce maka zauna can. Kada ka je ka samu kujerar ta kowace kujera ce ka je ka ɗare ɗare a kai. Annabi ce kada a yi wannan, a ɗan jira sai an baka wannan zama ka zauna. Wannan duk yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata. A cikin wannan hadisi abubuwan da za mu karanta su ne kamar haka. Al-awwal su ne aqra. Annabi ya ce wanda zai yi limanci ya zama shine wanda ya fi kowa iya karatu. A nan gurin aka ra'u ba mujarradin qira'a kaɗai ba, ya iya rera karatun amma bai san ma'anonin abu da yake karantawa ba, bai da fiqhun karatun, bai da kaza, bai da kaza, bai da komai illa mujarradin qira'a. To ko da ya fi wancan iya sauti, amma wancan ya fi sanin fassara, ya fi sanin ma'anoni, ya fi sanin ma yuslihu bihi salatu wa ma yuqiluha, ya fi sanin kaza, ya fi sanin kaza, shine dai liman. Ba wannan bai zaki murya kuma an fahimta. Don haka aqra wanda ya fi kowa iya karatu da kuma sanin ma'anonin abin da yake karantawa. Abu na biyu, a alamuhum bis sunna, wanda ya fi kowa iya sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, aqdamuhum hijra, wanda ya fi kowa wato ainihin gabata a wurin hijira. Sannan asbaqu ila islam, wanda ya fi kowa riga shiga musulunci.
In kuma sun yi daidai wa daida, annabi ce to a gabatar da shekaru. Kaga ashe a wurin limanci ana duba babba, dattijo in akwai, to matashi ya hakura a sa dattijo idan har dattijon ya iya karatu kuma ya fi wannan matashin sanin addini. Shuruɗul imama fi salat. Kafin ka zama liman akwai sharuɗa. Waɗannan sharuɗin da na kawo su ne wifq mazhabin Malikiyya. Dan za ku shiga karatu, tun da limamai ne, na san kuna karatu, za ku ga wasu sharuɗin ba su daidai da wannan ba, to na ɗauko Malikiya ne na ajiye a nan. Eh, in ka shiga cikin mazhabin Shafi'iyya da kaza, za ka ga wasu ƴan mukhalafa da yawa, amma dai wannan shine Malikiya. Na farko al-islam. Kaga in sallar wanda ba musulmi ba ba ta inganta ala nafsihi wa kadhalika ala ghairihi. In ma ya sallah shi ba ta yi ba, ballantana waninsa. Na biyu al-bulugh, balaga. Wala yasihu ittiba'u musalli bis sabi, bai kai koyi da ƙaramin yaro, walau kana mumayyiza, ko da ko mumayyizi ne, inda ƙaramin yaro ne bai kai musalin balaga ba, to shari'a ta ce a nemi baligi mai sallah. Duk da akwai hadisi da za ku je yaro ƙarami ya yi hukunci ya yi kaza a babin targhib wa tarhib, a babin kuma in ba a samu makwafinsa ba, to wannan jaza ittida'un bihi ala ahadin qawlain ulama da sauran abubuwa kamar wannan. Na uku al'aqal, a samu lafiyayyen hankali. Baya inganta a bi sallar majnuni, sai fa idan ya zamanto ya jinnu wa yafiq, yana dan hankalin na gushewa wani lokaci kuma ya dawo lafiya ne, to ya halatta a bi sallah, a bi shi sallah lokacin da ke lafiya. Idan ya saki layi kuma sai a ƙyale shi. Ina fata an gane. To wasu malamai sun ce haka yayi. Sannan akwai dhukura, wato ya zama namiji ba mace ba. Mace ba ta limanci sai dai za ta limanci yan uwanta mata. Akwai malamai da suka halatta ingancin sallar mace da ƴan uwanta mata, akwai nassi akan wannan. Sannan akwai at-taharatu min al-hadath wan najas, ya zama to limai yana cikin tsarki na hadathi kuma bai da wata matsala ta najasa tattare da shi. Sannan adamun ma'awiya, sannan ya zama to wato shi ba mamu ba ne ba, ya zama shi ba mamu ba ne ba, a'a, liman ne ba mamu ba. Kun ga Malikiya suna da wannan ka'ida ko? Na'am.
Kuma wannan karijin mazhab ne mace za ta yi wa mata karijin mazhab ne ko a cikin mazhab?
Na'am. A'a, ya saba ma mazhab, wannan khariji eh, insha Allah. Al-qudratu ala ada'i al-arkan al-qawliyya wal fi'liyya lis-salat. Idan kuma zai iya cika waɗannan rukunai yadda ya kamata na qawliyya wa fi'liyya. Malamai sun san abin da ake nufi a wannan. Al-ilmu bima tatahaqqaqu salatu bihi min al-arkan wa shurut. Ya zama yana da cikakken sani na abin da sallah take tabbatuwa da suna rukunai da kuma sharuɗoɗi. Waɗannan dai masa duk suna kan wannan. Sai sifatu shi liman ɗin, siffar da liman ya kamata ya zama ya tattaru da ita. Duk liman ku yi haƙuri, yana da kyau mu kula da waɗannan siffofi. Na yi ƙoƙarin iya tunanin guda 15, wala Allah in karanta su ala tartib. Na farko al-ikhlas. Dole ne liman ya zama yana da ikhlasi. Dole ne liman ya samu tsoron Allah, don shi Allah shi yake karanta umarnin Allah: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, ala lillahi dinul khalis. Don haka liman dole ya zama yana da ikhlasi. Ikhlasin ka a matsayin ka na liman zai maka jagora cikin abubuwa da yawa. Na biyu al-istiqama. Dole da mutum liman yana da istiqama. Istiqama shine tsayawa kan bin umarnin Allah da kuma nesanta shirka da nesanta duk wani abu da ya khalafa ma shari'a Allah. Ya zo a cikin littafin Bariqatul Muhammadiyya fi sharhi Tariqatul Muhammadiyya wa Shari'atul Nabawiyya fi Siratul Ahmadiyya na babban malami Muhammad bin Muhammad bin Mustafa bin Uthman bin Abi Sa'id al-Qadimi al-Hanafi. Wannan bai cikin muzakkira ku, dan sai daga baya ga wannan sai na ƙara annabawa. Ya zo ya ce istiqama tana cikin abubuwa guda biyar. Abu na farko ya ce istiqamatul lisani ala dhikri wa thana. A samu istiqama, harshen ka ya tsaya kyam wurin zikiri wa thana, kana da cikakkiyar zikiri, kana kuma cikakkiyar yabo. Yani dai a same ka ko da yaushe kai liman kana cikin azkar. Kun ga annabi ya gaya wani ya ce la yazalu lisanaka rataban min dhikrillah. To ya zama to ana koyi, a riƙa cewa kai malam wani kullum za ka ga cikin zikiri, kullum cikin zikiri, kullum cikin zikiri. To haka ake son liman. Bin Baz an rawaito cewa, an hakaito cewa ɗalibai in sun je gurin shi ana tattaunawa, idan kana yasma'u minhum, idan ya saurara yana ji daga gare su, la yazalu yadhkurullah. Za ka kuma ina zikiri. Kamar misali kana mun magana sai ga harshe na na motsi, ma'ana zikiri yake kafin ya gama ji daga gare su. Idan suka gama gaya mai sai ya shiga cikin magana, to sai ya yanke zikiri. A wata ruwaya ma suka ce kana yadhkurullah baina kulli luqmatayn, tsakanin duk wata loma guda biyu in ya ci ya haɗe kafin ya ƙara ɗebowa kuma, to yana zikiri ne. To Kun ga wannan yana da kyau a ce liman ka riƙe wannan. Liman kullum a ganka cikin zikiri, haka ake so. To wannan yana daga ciki, shine istiqama. Wastiqamatu nafs ala ta'ati ma al haya. Ya zama to kuma akwai istiqamatu nafs wurin ta'a tare da kunya, a same ka kana da kunya, a samu liman kare ya zama to too open irin a gan shi bai da kunya ko wani abu, to a gan shi yana da wannan kamewa ta tsayawa ya riƙe kansa wurin abin. Akwai istiqamatul qalbi ala al-khawf war raja, zuciyarka kuma ta samu istiqama ta tsoro da kuma kwaɗayi, kana tsoron zunubin ka, kana kuma kwaɗayin rahmar Allah. Akwai istiqamatul ruhu ala sidqi was safa, sannan kuma a samu ruhin ka ya zama tsarkakakke yake da kuma tsayawa wurin kan gaskiya, duk abin da zaka faɗa ne mai zama gaskiya ne. Sai ta ƙarshe istiqama sirr ala ta'zim wal wafa, ya zamanto wato ko za a same ka wurin wato sirri, kana da wato riƙe sirri, kana da girma ma Allah madaukakin sarki a ɓoye da yin wasu abubuwa a ɓoye ba ma ana bayyana ba a matsayin ka na liman. Wannan ne yana daga cikin abin da na gani a wancan littafi na ce bari mu ƙara. Na uku, sai'atul ilm, dole ne limai zama kana da sai'atul ilm, ilimi mai yawa sosai. Duk ayoyin da suka yi magana akan ilimi na Alƙur'ani ku ɗauko su ku ɗora su a nan, sun shiga nan gurin. Dole ne liman ya zama dole sai yarfa illahu alladhina amanu walladhina utul ilma daraja inna ma yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Da sautin ayoyin nan a nan suke shiga. Sai'atul ilm, dan kai liman ne abun koyi. Dan kana gama sallah wani zai daga hannu, aka raka Allah ni ne ne kaza ne kaza ne kaza, in baka da ilimi ba za ka kwaci kanka a irin nan. To akwai a samu wannan. Akwai husnul hay'ati wal mazhar, lima a same ka da husnul hay'a. Na husnul hay'a ba sai ka sai kaya masu tsada ba, a same ka dai dan fes fes fes, kada a rena ma wayo. Kun gane? Eh, ƙwarai da gaske. In ka samu dama to ka je kai dinkin ka lafiya lau, ko da ko irin wannan da ake da kabari da shi ne, ka ɗinka shi fes ka fito lafiya lau, dan mai bin ka ya san cewa kai ba abin nan ba ne. Ba wai an ce kai wani riya ko a'a, ka fito wato ko yani kai kyau. An gane ko? Ana son liman da wannan, al'umma suna buƙatar haka. Na ga wani hoto da yake yawo a intanet, in ka ga limamu ya kasa an kwato shi a bakin kura, kuma ga kira'a mai kyau yana ta karatu, kuma ga su a bayan shi duk masu manyan riguna ne da abin nan, manyan manyan mutane a bayan shi, amma in ka ga limamu wallahi ma da kasa an kwato shi a bayan bakin kura, haka suka bar shi yana ta abin nan. Za mu zo cikin ƙalubalen limanci, za ku dinga cikin ƙalubalen.
Muna cewa zuhudu ne.
Abu na biyar, ash-shaja'a fil qawl al-haq wala ala nafsi. Ka tsaya ka jajirce wurin faɗin gaskiya a matsayin ka na liman. Kada kila cikin mamunka akwai mai yi maka alar ɗin ƙarshen wata, to kuma yana abin da ba bai da kyau. Sai ka zo wa'azi ka zo gaba shi sai ka tsallake saboda kada ka taɓa ka ji ka jin alar ƙarshen wata. A wallahi ka faɗa ko kai ne kai ba gaskiya ba ka faɗa. An gane ko? Kuma kana ta littafin zuhudu a yana cewa an aqsudu bil malamati qasda gairi wa umri kullahu batil khilafi. Ba wa'azi yake ba, yana mutane wa'azi mai zuhudu, ya ce to yanzu ni ina nufin wani na ne da wa'azi, bayan ni mai wa'azin gashi duk al'amari na ga ya saba ma abin da nake faɗa. Har zuwa inda ke cewa liyal wailati inna fa'at idati siwaya wa laysa li illa qawafi. Yace to ni kuma ne ya tabbata a gare ni, in dai zan wa'azi na sai dai ya amfana da wani na, ni kuma ba abin da na tashi da shi sai waƙe kawai. In zuba muku karatun ni ban aiki da shi, in yi muku waƙar ni ban amfana ba. Yace to ni na bari na lalace. To ya zama ne zaman to wato shi ainihin liman ya zama to yana da wannan. At-tahalla bis sabr wa ihtimal al-maqari. Dole ya zama to liman yana da haƙuri da iya ɗauke nauyi da abubuwan da ba daɗi. Wani lokaci kai sallah ko kuma ta korafi a ce ka daɗe, wani lokaci ka ɗan abin da ai korafi, duk abin da kai korafi ba ka iyawa ba ka gamawa ba a yaba. An gane ko? Duk kun san wannan limamai da ta samun matsala ce shi limamin masallacin can yana karatu su sulu, wani kuma ce shi to mu a wurin zai muraja a haɗin shi. A gani in kai da yawa ai korafi, in kai kaɗan a ce ka cika sauri, ai ta korafi da sauransu. Wani lokaci kana karatu a ce malam lokaci ya mana sallah, dole ka yaƙuri ka haɗe. Ko kuma kana arwala ka ji an ce shiga ba musalla, a ƙyale ka kawai. Arwala ba ne ban ke yi ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a tsaye da sahu, sai tana bai wanka ba, sai ya fita ya je gida ya wanka. Mamu suna nan a tsaye, ya dawo kuma ya ja su limanci. Yanzu kai limamin ango ko kai kana liman a tada sallah ku ce ku dan jira Allah zan dan zagaya. Ka bar su a tsaye, ka je kai wanka, ka shafa mai, ka fito. Ai za ka zo ka tarar da empty masallaci, an gama sallah a watsi. Sai dai kai ta kai gare. To sai kai haƙuri a matsayin ka na liman. Akwai alquwwatul mulahazatu wa sur'atul fahmi. Yana da kyau kai liman ka zama to kana da sharp brain. Ka dan riƙa kula da yanayin mutane. Nan take ka haka yake cewa ka akwai matsala wuri kaza.
Akwai matsala, kana da saurin idraki, ka iya gane yanayin mutane. Akwai yanayin da in ka zo sallah ma sai ka yi ta shafa saboda ka gane yanayin da ake ciki. Akwai sallah in ka zo za ka ɗan tsawaita. To ana irin wannan, muna tahajjud a abin da wata rana in na zo da aya ɗaya nake tahajjud, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Haka zan da ita zan ƙara sai duk raka'a 11 da ita za a yi ta karantawa a yi a gama. Duk sauran masallatai suna isha'i, mun gama har asha. To a ranar sai ka damu, to alhamdulillah, ai mun masallacin su malam Nura, alhamdulillah. Idan na tashi kuma na ɗan ji kwaɗayin muraja a ɗaya bakara ta, sai in shigo in ɗiba mu ta yi, sai a buga to alhamdulillah. Da haka mutane su. To wannan dole ka riƙa ɗan mulahaza na wannan. Na takwas, al-imamu bi ahwalin nas wal qira'at al-muqtada al-hal. Shi ma kaman mulahaza ne, dole ka riƙa wato ka duba ahwal na mutane. Bambancin shi da wancan, wancan ka riƙa saurin fahimtar mutane yadda suke, nan kuma ka riƙa gane yadda halin su yake gudana. To shi ma wannan yana da ciki. Akwai talaqatul wajhi inda liqa. Na tara, ya kamata kai liman da an ganka a ga annuri. Wani fa in ya ɗauko rigima shi da shi da matar shi, to wurin liman zai zo. Wani idan makwabcin shi ya saba mai, wurin liman ne. Wani idan ya je can aka ci kuɗin shi, wurin liman ne. Wani idan ya zo bai same ka da talaqatul wajhi ba, sai ka ƙara daba mai damuwa akan damuwar shi, damuwar shi. Don haka da ya zo da damuwar shi, sai ga kana ɗan fara'a. Wani lafiya aka a kwantar da hankali. Cikin fara'a annabi ya ce kai sadaka walau an talqa akhaka bi wajhin talq. Aikin sadaka ne ko da haɗuwa da ɗan uwanka ka saka masa fuska. Da haka liman kada ya zama to mai gimta fuska, saboda shi wato wurin makoman mutane ne, kowa na dawowa wurin. A same shi da at-tadbiq jad li ma'anil Qur'an wa sunna wifqu hadin salafiyya. A samu liman yana da cikakkiyar aiki da alqur'ani da hadisi, ya dace da aikin salafus salih. Ya zama duk wani abu da alqur'ani ya ce za ka same shi a liman, duk abin da hadisi ya ce za ka samu liman shi ne farko wurin aikatawa. Kun ga da aka tambayi annabi ɗabi'un annabi mai ta ce alqur'an, dan ta san waƙe muku, in ta tsaya ta ce yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana kaza, ai zai yawaita. Sai ta ce kana khuluquhu alqur'an. To kai ma malami, kai ma limami, khuluquhu alqur'an. Kawai abin da alqur'ani ya ce da sunna dacewa magabata shi kenan. Akwai at-tawadu wa adamu kibar, ka zama mai kankan da kai, kada kai girman kai. Wala Allah magana malam nan zai shigo kankan da kai wurin kada a ce kaza, kuma kada ka yi kusan wato kai kankan da kai dan a ce ma mai kankan da kai riya, kai dan a nuna riya biyun. To a baina tarafai, kai baka nuna ba, baka yi dan a ce kai ba, baka ki dan a ce kai ba, haka ake so. Sai a sa'i fi khidmatin nas wa hal mashakil, kai ko ƙoƙari wurin yi mutane hidima da walwale musu matsalolin su. Kamar yadda na faɗa, kai ne za a kawo maka ƙaran mata da miji, kai ne za a kawo maka kaza, kai ne kaza. Ga matsayinka na liman, ka zama kana samar musu da solutions. Kada ya zama to da an zo haka za ka je sake ta, a da an zo je kai shekara kotu, a da a kai liman ba, ka riƙa zama kana sulhu ne. Eh, kada a ce kai ai na zo wurin malam shi bani shawara in je kai ki ƙara kotu. To dole dole kuka haɗu da abin da za a ce to malami yake zugawa. To dole ne a riƙa irin wannan. Sannan la tahsulu ahsan ahadan wa la tahzan min al-hasad min al-hasid. Yani kada ka yi ma wani hasada, kada kuma ka yi bakin ciki na an maka hasada. A matsayin ka na liman da iya maka hasada, to kada ka damu. Dama ai la hasada ta illa fitnatayn, kamar da annabi ya faɗa. Mutumin da Allah ya bashi ilimi kuma yana yin abin da ya dace, dole a mai hasada. To sai kai haƙuri a cikin wannan yanayi. Kuma kai kanka yi ma wani ba ruwanka da abin da ai ɗaya daga cikin magabata yana cewa ma ra'aitu min khisal shar aqdal min al-hasad. Yace daga cikin ɗabi'un banza ban ga mai adalci irin hasada ba. Aka ce lima? Yace da annaha tabda'u bi qatl sahibiha qabla an tasila ila al-mahsud. Tana fara kashe mai ita ne kafin ta kai zuwa ga wanda aka yi ma hasada. To kaga ai hasada cikin ɗabi'un banza ita ce mai adalci, da ita sai ta fara narke wanda ya yi ta sannan ta kai ga wani. To kai liman kana hasada, kaga ai ka mutu. To don haka sai a nisanci wannan. Shi ne kuma da akwai ijtinabur riya, sai ka nisanci riya. Duk abin da za ka yi don Allah ne wajen ka ne. In ka alakanta wancan da gaban mu ta farko, to shine zai nuna maka yin ikhlas. Sai na ƙarshe shine na 15, ina jin kuma kamar ba ku da na 15 ɗin nan ko. Yajibu an yi Harisu ala Allah yutila sala, ya kuma kiyaye kada ya tsawaita sallah. Wa yaminul muslimina musallina khalfahu, sai zama to wanda suke bayan shi sun gajiya, kada ya wannan. An gane ko? Anas dan Malik yana cewa ma ra'aitu ma sallaitu wara'a imamin qatu akhaffu as-salata wala atamma min an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana siffanta annabi ce ban taɓa sallah bayan wani da ɗai wanda ke cika sallah da kuma yin ta da sauƙi sauƙi ba wahala irin annabi. Kun ga ai annabi ce ma wani afattanun anta ya wani, an gane ku ya Mu'az, to ka zama to kana sauƙaƙawa. Annabi ya faɗa wani hadisi, in ka zo sallah kalli na bayan ka, akwai da ifi, akwai mai rauni, akwai da haja, akwai wanda aka mai alƙawarin 10,000, akwai wanda za a bashi dubu kaza. Ka zo ka ɗauko suratul baqara kuma an ce mai ƙarfe 1 za a zo, kuma ya duba ya ga 1 da kwata, ka kai dole ya sallame ya barka, ko ba haka ba? To wannan yana da kyau a kiyaye. Allah ya mana muwafaqa. Kai tsaye a ta'rifin tabligh, mun dawo wannan ladane ko a tabligh. Ina jin za mu yi tsallake sanin ma'anar tablighi, mun san isarwa ne duba da lokaci. Ga ma'anar nan za ku duba as-siha, littafin larabci ne na lugha, akwai kuma lisan al-arab, akwai marji'i, akwai qamusul muhit marji'i ne, akwai mu'jam tahdhib al-lugha. Duk wanda ya duba zai ga menene ake nufi da ma'anar wato tabligh insha Allah. Malamai kuma sun yi ma'anar shi ta'rifin su shar'an, suka ce inna ma yuf'al wa yakunu mashru'an idza kana sautu al-imam la yasil ila jami'il ma'mumina. Ana yin ladanci ne idan ya zama to sautin liman baya kaiwa zuwa ga mamu, imma bi sababi marad al-imam aw bi sababi tisa'il masjidi aw ghayri dhalika min al-asbab. Amma idza fu'ila min ghairi hajatin ila dhalika kana biɗa. Haka malamai suka ce in aka yi ladanci ba tare da wata buƙata ba, biɗa ce. Na ɗauko maganar Shehu Islam Ibn Taymiyyah da take cikin Majmu'ul Fatawa, na ɗauko maganar kuma wato shi ma Sheikh Ibn Abdulaziz bin Baz, shugaban fatawar Lajnatul Da'ima lil Fatawa wal Bina, a cikin Majmu'ul Fatawa tashi. Duk da maganar nan za ku iya karantawa, ina jin za mu iya tsallake wannan, ai mana afuwa mu tsallake wannan. Yani dai duk sun yi magana akan da in dai ba buƙatuwa ba ta musamman, to bai kamata a ce an yi ladanci ba, domin asalin shine ai koyi da liman. To idan sautin sa na isa ko ina, kaga babu buƙatar wani ya sauti, domin ka'ida za ku ga masu sallah suna koyi da ladan ne ba liman ba. Liman zai ɗago ya sami Allahu liman Hamidu, mutane suna nan sai sun je rabbana wa lakal hamdu na ladan kafin su ɗago. Sai ga wani yana jiran jin ladan ne kafin ya yi aikin sallar ba liman ba. To asalin kuma a koyi da liman ne, haka da suka faɗa a cikin ko karanta za ku gani. Fadlul adhan wa wujubi. Akwai hadisai da muka kawo kamar guda takwas ko tara ne ko wani abu makamancin haka da ya nuni akan falalan kiran sallah da sauransu. Za mu karanta su a gurguje ba abin nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta hadisin Anas bin Malik wanda ke cikin sahihai, idan zai kai hari ga wato zai kai yaƙi ga wata ƙasa da suka cancanci a yaƙe su don sun keta hurumi ko sun yi wani abu da ya cancanta a yaƙe su, to yakan saurara. Fa idza sami'a adhan kaffa anhu, idan ya ji kiran sallah sai ya kame. Fa in lam yasma adhan adara alayhi, idan ko bai ji kiran sallah ba to shikenan sai a shiga musu. An gane cewa waɗannan suna daga cikin wanda suka warware alƙawari da ke tsakani. Shi yasa Imam Al-Khattabi ya ce wa fihi anna al-adhan shi'ar al-islam, yana nuni akan kiran sallah wata sha'ira ce daga cikin sha'irar islam, wata alama ce mai girman gaske da ke nuna muhimmancin abin da musulunci. Wannan la yajuzu tarku, ya ce bai kamata a bashi ba. Walau anna ahlul balad tama'u ala tarkihi kana lis-sultani qitaluhum alayhi. Yace da mutane za su yi ittifaqi ce a bar yin kiran sallah, a bar kiran sallah, ce to liman ko jagora yayin shugaba to dole ne ya faɗa da su, ya ce ba a sai ai kiran sallah. Akwai hadisi da yake cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza antuma kharajtuma fa'addina thumma aqima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mu hadisin Malik ibn Huwayrith, wani mutum da ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ku biyu idan kuka fita za ku tafiya, to lokacin sallah yayi ku kira sallah kuma ku tada iqama. Thumma la ummakuma akbarakuma, sannan kuma wanda ya fi ku girma, a nan akbar shekaru ya zo, akbar aqra'u ya zo, akbar kaza, duk ya shigar da wadancan abubuwan da muka ambata, to ya zama shi ne zai muku limanci. Ya zo a wata ruwaya ta Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ya ce idza nudiya lis-salati adbara shaytan wa lahu durat. Idan an kira sallah shaytan sai ya juya baya yana fitar da iska, kuma yana tusa kenan, yana fitar da iska a bayansa, hatta la yasma ta'dhin, dan ba zai iya tsayawa ya ji wannan kiran sallah. Fa idza qada an-nida aqbala hatta idza thuwiba bis-salati adabara. Idan aka gama sai ya dawo, har sai ya ji an fara tada iqama, daga nan kuma sai ya arci. To wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa. Kaga wannan yana nuna muhimmanci na kiran sallah. Ya zo a cikin sahihain hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, annabi yake cewa law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Annabi ya ce da mutane sun san abin da ke cikin sahun farko da kiran sallah, Ya zanto kuma ba yadda za a yi a samu wanda zai tsaya sahun farko ko ya je ya kira sallah sai an yi ƙuri'a. To da mutane sun yi ƙuri'a dan mutum ya canki yau shi ne a sahun farko ko ya canki yau shi ne zai kira sallah. Wanda wani yana nuni akan muhimmancin kiran sallah da kuma shiga sahun farko. Hadisin Mu'awiyah radiyallahu ta'ala anhu wanda ke cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'adhdhinuna aqwalun nas a'naqan yawm al-qiyamah. Annabi ya ce masu kiran sallah sun fi kowa tsawon wuya da tashin alkiyama. Me ake nufi da tsawon wuya? Wasu malamai suka ce wato tashawwuqan ila rahmatillahi ta'ala. Kun san wanda aka ce za a bashi abu cikin taron jama'a, na ce zan ba da wani abu amma mutum ɗaya zan ba a cikin ku. To me duk mai kwaɗayin abu me ya zai riƙa yi? Zai riƙa ƙoƙarin yin haka. Yana ƙoƙarin dai sai an gan shi ko? To kaga yana ɗan ƙara ma wuyan shi tsawo kenan dan a gan shi ko? To wasu malamai suka ce atwalun nas abin da ake nufi wato tashawwuqan da rahmatillah, dan kwaɗayin rahamar Allah sai yasa suna daddage har suna wuyan suna tsawo. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu suka ce kuma abin da ake nufi wato kasratu ma yarawnahu min al-thawabi, yawan abin da za su gani na lada. Sai mutum in za ka kalli abin da ya muka ya tozo sosai ba har haka kake ba wurin daddage, to saboda ladar da za su ga an tara musu sai su ta dogon wuya wurin kallo. Wannan na daga cikin yabo. Wasu kuma suka ce annahu idza aljama an-nasu al-araq yawm al-qiyama qalat a'naquhum. Idan zufa ya rufe mutane ran tashin alkiyama, to su masu kiran sallah za ka ga wuyansu yayi tsawo ta yadda su ba zai shanye su ba. Kaga wannan ne dai abu ne mai kyau daga cikin abin da dai sauran abin da malamai suka ambata game da wato ainihin falalar shi da ko mai kiran sallah. Ya inganta a cikin Bukhari da Muslim hadisin Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'at al-Ansari daga babansa annahu akhbarahu anna Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala inni araka tuhibbu al-ghanam wal badiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ganka kana son wato dabbobi da kuma shiga daji kiwo. Fa idza kunta fi ghanamika wa badiyatika fa'adil bis salah. Fa'adanta bis salah. In kana dajin kana dan kiwon ka to ka kira sallah. Fa sautaka bin nida. Ka daga muryar ka wurin kira sallah fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Annabi ya ce ka sani cewa in ka fara kira sallah ko kai kaɗai ne, aljani da mutane da koma menene ya ji wannan sautin face ya baka shaida akan abin da yake akan ranar tashin alkiyama. Kaga wannan falala ce mai girman gaske game da ayyukan ladan. Gashi kuma addu'ar da annabi ya malada ne ya ce Allahumma arshidil a'imma wa ghafiril mu'adhdhinina. Kaga ka zama kana cikin masu neman annabi ya nema maka gafara, ai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yana cikin sunan Abi Dawud, Albani ya inganta shi a cikin At-Targhib wa Tarhib. Haka ya zo ruwayar Ibn Majah a cikin sunan ɗinsa hadisin Ibn Umar marfu'an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adana 12 sana wajaba lahu aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya kira sallah shekara 12 aljanna ta tabbata a gare shi. Shekara 12 kana kira sallah, aljanna ta tabbata a gare ka. Wa kutiba lahu bi ta'dinihi fi kulli marratin 60 sana. Kuma duk lokacin da ya kira sallah sai a rubuta mai ladan shekara 60 a duk kiran sallah ɗaya. Wa bi iqamatihi 30 hasana, hasana nake son ce lada 60, sannan kuma a rubuta mai lada 30 a cikin duk da iqama da yayi. Kun duba maganar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da na kawo a nan kasa wadda tana cikin silsilatul ahadith sahiha, mujallal na 1 shafi na 104, ya kawo wata magana ƙarƙashin wannan hadisi za a karanta a gani. Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan din shi daga Uqba bin Amir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ajabu rabbukum min ra'il ganami fi ra'si shadiyyatin bihablin yu'adhdhinu bis salati wa yusalli wa yaqulu Allahu azza wa jalla unzur ila abdi hadha yu'adhdhinu wa yuqimu as-salah yakhafu minni qad ghafartu li ibadi qad ghafartu li abdi wa adkhaltuhu al-janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ajabu rabbukum, Ubangiji kuna yana mamaki, yana burge Ubangiji. Min ra'il ganam fi ra'si shadiyyati bi habli, game da mai kiwo a wuraren da yake tudu da kware na duwatsu a daji. Kana kiwo a irin wannan wuri sai ka kira sallah, sai ka yi sallah, sai Allah ya ce da mala'iku, sai ya ce ku kalli wannan bawa na ya kira sallah kuma ya tada sallah, yana tsoron azaba ta, shi yasa shi kadai gashi ya kira sallah ta da sallah. To ku sani kad gafartu li abdi wa adkhaltu janna, na gafarta wa bawa na kuma na shigar da shi aljanna. Albani ya inganta wannan hadisi a cikin silsilatul ahadith sahiha. Akwai tafsir akan wannan, wasu malamai sun ce wannan yana nuni akan wato ainihin muhimmancin kiran sallah Da kuma abin nan. To wannan hadisai malamai sun yi hujja da su akan cewa wato ainihin imama abin nan ladanci ya fi limanci da waɗannan hadisai da muka ambata. Wasu malamai suke cewa ladanci ma ya fi limanci da waɗannan hadisai. Daga cikin masu wannan ra'ayin kuma akwai ra'ayin mazhabin Hanabila, akwai mazhabin Shafi'iyya, sun yi hujja da waɗannan hadisai da ma wasu su. Amma wasu malamai kamar mazhabin Hanafiya da mazhabin Malikiyya da wani ƙauli na Shafi'iyya, wani wajahi na Shafi'iyya da wata ruwaya ta Hanbali suka ce a liman ya fi, saboda ayoyin da suke magana akan wato sani da ilimi da ayoyin da suke magana akan kaza da sauran abu da ya kamata. Saboda wancan hadisi da aka ce al-imamu zamin, sannan kuma aka ce shi wato ainihin an nemi gafara ga ladan, kuma shi liman zamin ne, shi wancan mutane suka ce ɗaukar zaman ya fi ɗaukar wato al'am ƙarfi kamar yadda suka faɗa a cikin abin da su. To sai gaba ta kusa da ta ƙarshe shine adab da ya kamata shi kuma mai kiran sallah ya siffantu da su. Na farko, an yi hata sifa fi adanihi wa la ya'khudhu min adanihi ajra. Duk abin da zai na kiran sallah yayi don Allah, kada yayi don a bashi wani abu na lada, yayi don Allah. Amma idan aka bashi lada ko ƴan kwamiti na masallaci ce za su biya ladan, ko baitul mal za a biya ladan, wannan ya karɓa ya ci abin shi hani a mari'a. Za ku gani a cikin karatu, ina fata an fahimta. Abu na biyu, an yakuna ala tahara, ya zama yana cikin tsarki. Wa an yu'adhdhina qibla, ya kalli al-qibla. Wa an yada'a isbi'aihi fi udhnihi, fi udhnayhi, ya sanya hannunsa a kunnuwansa. Wa an yaltafta yaminan wa shimala, kuma ya ce ya juya nan gabas, abin nan hagu da dama, musamman idan ya zo hayya ala sala da sauransu. Wannan duk yana daga ciki abin da mai kiran sallah ya kamata ya yi. An ya kuna da kaikan fi ta'amli waqta sala a aban, ya zama to yana da ilimi ko shakka babu wurin kirdadin lokutan kiran sallah, yana da ilimi na falaki ya so samu ne, saboda ya riƙa gane lokaci kaza ya shiga, lokaci kaza ya fita, da abin da ya kama da wannan. Dan shi yasa ma wato ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam ce Imamu zamin wal mu'addin mu'taman. Ko ga mu'taman ne wanda aka bashi amana kula da lokacin mutane. Abu na huɗu, an yakuna al mu'addin jahariya, wato ya zamanto jahariyan ne. Me ake cewa jahariya? Shine wanda ke iya bayyana kiran sallah, ba mai tata'a ba, yani wanda baya la ya bi ya takallam, wanda baya iya jin kaman bebe bebe haka, kaga ba jahariyan ba ne. Sannan ya zamanto husnul saut, yana da sauti mai kyau. An rawaito a cikin sunan ruwayar Abdullahi bin Zaid daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi kuma a Bilal, lokacin da aka yi mafarkin yadda ake kiran sallah, sai annabi ya ce da wannan wanda ya yi mafarki, ya ce kulma a Bilal, tashi ka tafi tare da Bilal, fa alqi alaihi ma ra'aita, ka je ka ilqa'in masa abin da kai ka gani a mafarki, bal yu'adhdhin bihi, sai ya je shi kuma ya kira sallah da shi, fa innahu anda sautan minka. Annabi ce don ya fi ka sauti mai tafiya, sautin sa yana shiga yana tafiya sosai da sosai. Don haka yana da kyau ya zamanto mai kira sallah yana da sauti sosai. Wa min al-mukhalafat wal akhta' allati yaqa fiha ba'd al-mu'adhdhinin, akwai wasu kusakurai da masu kiran sallah suke yi, shine allahnu fil adhan, irin lahan fil adhan, wa an yantuqa kalimat al adhan nutqan bi ghairi bihi al ma'ana, ya riƙa yin wata kalma wadda ba kiran sallah ba, kamar zai ce akbar sai ce akbar, kaga akbar, kaga wato ganga babba kenan, maimakon Allah mai girma, Allah mai babban ganga, kaga wannan bai yi ba, an gane ko? To shi ma kun karanta wannan gaba za ku ga rubutun da muka yi, har da larabci ma wasu suna cewa a wato ainihin wurin su ce a ashhadu an la ilaha, za ka so a cikin larabawa wanda suke da lahajar su ba ta fita, an gane ko? To irin waɗannan ana son a nemi wasu waɗanda suke da sauti mai kyau wurin irin wannan. A gurguje, a taganni wa tamqit kharij an luhun al-arab ila darajat takalluf, mutum ya riƙa taganni da kuma takadidi. Taganni shine kamar da abin kaman wato rerawa, kana yin takadidi bin shi da wani kwama da wani kaza misali haka, wanda ya fita daga ka'idar yadda harshen larabawa suke. Misali kai kana nan a hayin banki, za ka kira sallah kana Allah ka ji muka shagari aka ba, aka kai yadda ya kamata mana, kai ba balarabe ba ne, ba ka da wannan sautin, an gane ko? Eh, kada ya zama kharijan ila darajati takallufi, yani ka tura maka kanka nauyin abu da ba haka ba. To malamai sun yi magana akan wannan. Akwai wata leta da na farko, letar na samu ita, Sheikh Ali Sheikh, shugaban muftin am na mamlakar Arabiyya ta Saudi, ya rubuta ma lajnatul da'ima leta Akan lakcar da ya taɓa yi akan gyara maladanai. Kun san babu ladanan da suka kai ladanan Makka da Madina ta kadidi da taganni. To sun yi an yi wata lakca, sai ya rubuta musu takarda. Ya ce yana kiransu akan lalle a dawo mai karantarwa yadda abin yake a zamanin Annabi. A daina wannan kiran sallar nan mai zaƙin murya da waya waya. Duk ga leta nan ku karanta, na kwafo na kawo muku ita a nan. Sannan akwai tambayar da aka ma fatawar lajnatul da'ima lil buhuth al-ilmiya wal ifta game da hukuncin yin abin nan, hukuncin yin taganni wurin kiran sallah. Bari ku ji amsar da suka ce. Suka ce al-adhan min sha'airil muslimin al-azima, fa huwa mahdul ibadiyya ubudiyya min ibadati Allah ta'ala, wa lihadha فعل المؤذن أداءه كما شرع بصوت السمع والسهل، غير متكلف ولا ملهون ولا يخرج مخرج الغناء ولا يمده مدا يخرجه عن المقصود منه، بل يؤديه المؤذن بصوته مراعيا وشروطه وآدابه الشرعية، وتكلف أداء الأذان بتقليد الصوت المؤذن الآخر غير معروف في هدي السلف الصالح. Wannan ita ce fatawar da suka ba da. Don haka kai dai a matsayin ka na ladan, kai yadda ya kamata da sautin ka da sautin ka da komai da komai. Ka ce sai ka koyi na wani da wani sauti na kaza, ce wannan ba abin nan ba ne. Abu na uku a gurguje, ziyaratul lafz sayyidina wa habibina. Za ka yi ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina, wani ƙarin wani lafazi da yake kharij kaza, to wannan babu abin. Ko kuma misali mutum zai zo ya kira sallah sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar. Ko ba ku yawan jin wannan galibi? Eh, sai ka sun fara da astaghfirullah, astaghfirullah, sai su ƙara wata kalma kafin ko su ƙara kalma bayan. To wannan da kira sallah kiyaye wannan. Abu na gaba, ziyaratu hayya ala khairil amali. Wasu ce hayya ala sala, suna ƙara hayya ala khairil amali, amma mu a nahiyar mu ba mu amfani da wannan. Daga ciki kuma akwai faɗin cewa wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Wasu na ƙara wannan, mu ma bai cikin tsarin. Ko su ƙara Allahumma salli ala Muhammad qabla al-iqama, kafin a iqama sai ka ji mutum yana Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, sai yayi wani salati kafin ta iqama. Shi ma wannan bai dace ba. Sannan al-adhan al-musajjal alladhi yur'i ibar makabir al-aswat ko makabir as-saut, kamar a kunna sauti na kiran sallah sai a sa lokacin kiran sallah, ba ladan ba, kowa ya kira sallah, kowa ya zo sallah. To shi ma wannan malamai suka ce a nisanci wannan, yana daga cikin wani abu muhdith a shari'ance. Sai rafa'ul mu'adhdhin sautahu bit tabligh gaira haja, wanda bai yi magana a baya, za ku dan koma baya kaɗan sai ga hukuncin tablighi khalfal imam da maganganun da Ibn Taymiyyah yayi da Bin Baz da sauran malamai. Sai da ƙarshe shi da tahdiyat da ke tawajjuhun al-imam wa tabligh, kalubalen da ke tattare da abin. A cikin karatu akwai kalubalen, amma ku kalli waɗannan kalubalen guda uku kacal, ba su da yawa, amma su ne kalubalen limamai da ladani. Adamul ihtimam bi sha'an al-imam wa tabligh min janib al-muslimin. Su masu sallar suna da halin ko'in kula ga al'amarin liman da kuma ladan. Wannan ƙalubale ne mai girma. Na biyu, adamu tawqirul imam wa kaffu an ba'd akhra'ihi. Ba a girmama liman ko ladan, kuma ba a bashi uzuri ta hanyar a dan kawar da kai daga yan kusakuransa da yan tuba-tubansa. Da zarar liman ya tuntube, to front page kenan na jarida. Da zarar liman ya yi gaba, ba a bashi uzuri. Ana ba kowa uzuri amma ban da liman. Nukan ce targaɗan kowa targaɗe ne, amma targaɗen liman karaya ne. Da liman ya yi targaɗe ya kare. So wannan babban ƙalubale ne. Babban ƙalubale ne. Kaga liman yana ɗan yin wani abu na al'ada, na rayuwa a matsayin shi na ɗan adam, shi ma zai ɗan yi wani abu ya ɗan a al'adance, sai da to hada kuma sai liman hada kuma ba a bashi uzuri. To wannan yana daga cikin ƙalubale. Sannan ya zanto kuma kai in dai ka ɗaura rigar limanci, to shikenan kuma kai fa ka fita daga cikin gama garin al'umma, yanzu kai wata al'umma ce ita kaɗai mai zaman kanta. To wannan na daga cikin ƙalubale. Sai wanda ya fi komai cikin ƙalubalen, adabul musa'adati fi janibul iqtisadi, li'anna ma qama alayhi yasudduhu an talab al-ma'ash. Ba a taimaka masa ta fuskar tattalin arziki, domin abin da liman ko ladan ya tsayo a kansa na yin sallah, to za ka ga yana kange shi daga ya fita ya je ya harka. Shi yasa nake faɗa, na yi karatu a wani da nake karatu, nake cewa ƙalla ma ka samu masallaci da ke limami ɗaya shine azhar, shine la'asar, shine magariba, shine asubahi, shine me sallah shi ba ambata ba, isha'i. Da wuya ka samu liman ɗaya, kowane masallaci limamin su uku ko biyar. Mai musu asuba daban, mai musu azhar mai shago ne na angonsu, shi ke azhar da la'asar. In liman ainihi ya dawo daga wurin aiki ya magariba isha'i. Wani ya haka dai kuke ganin limaman daban-daban. Shi yasa wasu masallatan sai su ɗauko ƴan mahaddatan nan, sai a ce wannan shi da azhar zai zo ya sallah, ana ne Wancan da wuya ka samu liman a masallaci, liman shine asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. To sallolin nan guda biyar yana nan, ladan kuma ya tsayu akan wannan. To duk limamin da zai wannan kaga ai ba zai je neman abinci ba. Jama'a an fahimta? Shi yasa wata rana aka ɗauki liman a wani wuri aka saka shi yana limanci. To kwana biyu zai musu azhar, ya zauna masallaci yayi tilawa, la'asar ta yi yayi tilawa, magariba ta yi, haka isha'i, a ba wanda ya sallamo ya aiko ma liman abinci. Eh, shi da gobe ya dawo, jibi ya dawo, kai ya ta je nan abin nan wurin high purchase ɗin nan, wurin mutunci pride, ya je ɗauko mashin. Kawai ya hau hanya shi ma yana kama ba abin. Lokacin sallah ta yi kamar nan ana tunan ina liman ana hange ne, kawai sai a gashi ya wuce da wata Ngozi. Ana ga liman, ga liman, ce ku bari in juye in dawo. To Alhaji zai tsaya ya ci sallah ne? Dole liman ya hau kabu kabu. To wannan matsala ita ce kalubalen limamai. Ni nukan ce da ana inda ya dace, malam sai ka je ƙasar Saudiya sannan za ka yi da. Na taɓa zuwa wani masallaci ne sallah muke tattauna da wani ɗan uwa yana karatu a jami'atul Madina. Muke tattauna da shi bayan mun gama sallah azhar a Madina muna tattauna da shi. Sai nake sai yadda na ga an ƙawata masallacin. Limamin ya zo cikin ni'ima, malam motar da ya zo da ita wallahi irin jib ɗin da gwamnonin ke hawa nan. Ita ya zo ya faka ya fito ya shigo sallah sai na ce oh wata biyar sai dai a makwabta. Wallahi tallahi malam ne makwabta nake ce mai zuwa wannan liman ne. Na ce to mu wannan ya zo ya ɗauka za mu ya zo campaign ne. Wani rabin ne wannan mu a garin mu wani rabin ne. Ya ce to kaga wannan na ce ya ce to salarin shi yana daidai da salarin permanent secretary a Najeriya. Salarin wannan ba Allah. To Alhaji in kana ɗiban irin wannan salarin ta ina za a yi rafkanwa? Kai da rafkanwa sai dai ba a littafin fito. Wallahi dai ka karanta. Amma wai ka yi ta aikace babu. Ba rafkanwa, ba tunani, ba komai.
Allah ka ta mana.
Eh.
Gwamnati na son addini. Shi yasa ake musu salari wata. Mu kuma nan ba ruwan gwamnati da addini, to wani shawara za ka ba?
To shawarar da nake badawa a nan shine yanzu wannan masallacin alal aƙalla ya ɗauki mutane 100 in za a yi sallah. To ka bashi mutane 50. 100 malam. A cikin mutanen nan 100 akwai wanda na san zai iya cire 5,000 ya ba da a ƙarshen wata bai ji komai ba cikin dukiyar shi. Insha Allah. Wanda zai ba da 1,000, wanda zai ba da 2,000, akwai wanda zai iya 500, akwai wanda 200 ne ma nashi. To a samar da wata jadawal haka yanzu. Kowa ya zo ya sajjala sunan shi. Ni na yi alƙawarin 1,000, ni na yi alƙawarin 5,000, ni na yi alƙawarin a tara wata a ƙarshen wata za a ga an haɗa wata 150,000. To ko da a yi raba daidai. Misali a ce liman 50,000, ladan 40,000, sauran canjin a sa asusun masallaci. Ina gaya maka in ka ji ƙira'a ɗauka za ka yi su ne ke sallah. Wallahi malam, nan fa wani liman ya je ya ɗan yi hada-hadar shi, ya ɗan samu ƴan kuɗaɗen shi ya sa a jihun wando don ma kada a samu mishkila a can ciki. Ya zo sallah malam ashe abin ya shige nan ƙarƙashin matse matse shi. Ana haka kawai ya lalaba ya ji bai ji kuɗin nan ba ya haka ya ce to, sai da ya ji su ne shi to. To yanzu hankali ya kwanta. To Alhaji in da akwai alat zai ji wannan. To da Allah jama'a kiyaye limamai a kula da su ƙwarai da gaske. Wa bi hadzal qadari kifaya wa sallallahu wa sallam wa ala wa akrim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.